Tun daga 99 har zuwa yanzu, wa'anda dai suke wa'ancan jam'iyyun dai su ɗin ne dai. Na farko, harkar ilimi ta taɓarɓare daga kan firamare, secondary har zuwa tertiary institution. Harkar tsaro ta taɓarɓare, harkar kasuwanci ta taɓarɓare, harkar lafiya ta taɓarɓare. Duk wata sector wacce take taɓa kai talaka kai tsaye ta taɓarɓare. Duba da irin wayannan abubuwan da muka kalla muka hanga, muke kira ga al'ummar jihar Kano da mu tsaya mu nutsu mu yi karatun ta nutsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da farko ina so in kira ga musamman ga al'ummar jihar Kano, mazanmu da matanmu, mu kalli al'amuran nan da idanun basira. Tun daga 99 har zuwa yanzu, wa'anda dai suke wa'ancan jam'iyyun dai su ɗin ne dai. Na farko, harkar ilimi ta taɓarɓare daga kan firamare, secondary har zuwa tertiary institution. Harkar tsaro ta taɓarɓare, harkar kasuwanci ta taɓarɓare, harkar lafiya ta taɓarɓare. Duk wata sector wacce take taɓa kai talaka kai tsaye ta taɓarɓare. Duba da irin wayannan abubuwan da muka kalla muka hanga, muke kira ga al'ummar jihar Kano da mu tsaya mu nutsu mu yi karatun ta nutsa. Wannan shine kusan muhimmin sako da nake so in tura ga al'ummar jihar Kano. Jam'iyyar mu AA, wato Action Alliance, ta biyu a jikin ballot paper. Insha Allahu muna da kyautata zato cewa jajirtattun mutane wanda suke da ƙuduri da kuma jin haushin wannan matsalolin da suka dabaibaye jihar, suka dabaibaye ƙasa baki ɗaya, ire-iren su ne suka haɗu suke zo muke ƙoƙarin za a dunƙule a samar da, me ake cewa, a samar da tsari da shugabanci wanda zai cire talakan jihar Kano da talakan Najeriya daga wannan hali da yake ciki wanda na ambata a baya.
Misali, idan mun ɗan gusa, kana ganin za ku kai bantanku a wannan tafiya da za a yi ta kakar zaɓen 2027?
Alhamdulillah.
Da cewa Najeriya harkar siyasa harka ce ta kayan aiki.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ai jiki magayi. Jiki magayi. Abin da yasa na faɗa haka shine akwai ƙauyoyin jihohinmu ire-iren kamar irin su Bauchi. I'm sorry to say, na yi comparing da Bauchi. Bauchi kowace irin jam'iyya za ta iya cin zaɓe a Bauchi. Ba don komai ba saboda suna la'akari da wanne hali wanda yake kai, wace irin rawa ya taka. Wace irin rawa ya taka wajen kawo ci gaba. Idan bai taka rawar da ya kawo, za su canza shi. Muna kyautata zaton wannan abubuwan duk a yanzu ya shiga cikin zukatan al'ummar jihar Kano. Ma ake cewa, malamansu da attajiransu da talakawansu da masu iliminsu, dukkansu wannan abubuwan ya shiga zuciyarsu. Bisa la'akari da wannan abubuwan, muke tunanin kayan aiki, kuɗi ko wani atamfa ko taliya ba zai tasiri wa insha Allahu a zaɓen 2027 wanda za a yi. Insha Allahu al'ummar jihar Kano za su zaɓi jam'iyyar Action Alliance a matakin gwamnatin jiha, a matakin kujerar gwamna, 'yan majalisu, sanatoci da kuma a reps reps da 'yan majalisun jiha. Insha Allahu muna kyautata ma al'ummar jihar Kano zato cewa za su yi la'akari da wannan matsalolin da ake ciki tun daga 99 zuwa yanzu, su kuma fuskanci jam'iyyar AA, su kuma zaɓe ta a dukkan matakai domin sa ran in Allah da za ta kawo mafita.
Su watsi da APC da ADC da PDP kenan?
To, misali, su waye a cikin APC? Misali, su waye a cikin APC? In nace ka lissafa mun, zaka ce mun irin su mai girma yau ga su nan dai ire-iren su haka, su ne a APC. Sannan su waye yanzu suka koma ADC? Ni abun ma sai ban dariya. Su waye a ADC a yanzu daga matakin ƙasa tun daga 99, gwamnonin da suka yi 99 su ne jagoran jam'iyyar ADC a yanzu da aka fa. Ake ƙoƙarin a ce wai ai ita ce wai sabuwar jam'iyya. To ai ba jam'iyyar ce a bakallo ba, su waye a cikin jam'iyyar? Abu zuciyar tasu aka canza? Ba zuciyar aka canza ba, su ɗin nan dai su ne. Wallahi ya rage muku ku al'ummar jihar Kano, ku tsaya ku nutsu, ku shiga taitayin ku, ku kalli cewa wa'annan mutane suka zo suka kafa wannan jam'iyyar ta ADC su ne dai wanda duk abin da aka yi na rusa jihar Kano ko na rusa Najeriya ta fuskar abubuwan da ya gaza samuwa na walwalar al'umma da ilimi da abubuwan da na mentioning a baya, su ne dai jagororin a baya. Yanzu ma kuma su ne suka ɗauko wannan jam'iyyar.
Saƙonka na ƙarshe, saka.
Saƙona na ƙarshe, wassalamu alaikum warahmatullahi. Ina fatan al'ummar jihar Kano za mu tsaya mu nutsu, mu kwantar da hankalinmu, mu kalli ita wannan jam'iyya ta Action Alliance. Jam'iyya ce wacce aka kafa ta Ta hanyar doka da oda, inda APC ko ADC ko wace jam'iyya take, haka AA Action Alliance take. Duk wani matakai da ake bi a kafa jam'iyya, daga mataki na ƙasa zuwa mataki na jiha, daga mataki na ƙaramar hukuma da mataki na mazaɓu, shi aka ba aka kafa ta. Jam'iyya ce standard mai zaman kanta.
Kuna da tsarin shugabanci a wurin?
Muna da tsarin shugabanci cikakke. Mun yi Ward Congress ranar 14 ga watan 3 2026. Mun yi Local Government Congress ranar 21 ga watan 3 shekarar 2026. Mun yi State Congress shekara 28 ga watan 3 shekarar 2026. Saboda haka kaga muna cikakken zaɓa shugabanci na mazaɓu, na local government da kuma na jiha. Wannan shi zaɓe da muka yi ya samu halarta da kuma tantancewa da lura daga hukumomin tsaro, DSS, police, INEC, dukkansu gaba ɗaya. A idansu, a gabansu aka zartar da komai da umarninsu da izin duk wata doka da ake bi wajen kafa ko in ce wajen tsara shugabanci. Mun bi wa'annan dokoki, alhamdulillahi. Wassalamu alaikum warahmatullah.